فاستمسك بالذي أوحي إليك، إنك على صراط مستقيم. وإنه لذكر لك ولقومك وسوف تسألون.
Fastamsik billazi uhiya ilaik, kai riko da abin da ake maka wahayinsa, shine alqur'ani mai girma. Innaka ala siratin mustaqim, lalle kai kam kana kan tafarki wanda yake madaidaici. An gane ko? Daidai yake da faɗin Allah ta'ala, watlu ma uhiya ilayka min kitabi rabbika la mubaddala lil kalimati. Wato ainihin ka karanta abin da ake maka wahayinsa, ka yi riko da shi, babu canji. A can gaba ya ce wala ta'du aynaka anhum turidu zinatal hayatid dunya. Da dai kar ka kawar da ganinka kana kallon abin da aka kawatar da sunan rayuwar duniya, hakan ya burge ka, ka gamsu da abin da Allah ya saukar maka na wahayi. Innaka ala siratin mustaqim. Wani wuri ce wa innaka la ala hudan mustaqim, lalle kana kan shiriya madaidaiciya. Wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim. A wani wurin siratul lahi allazi lahu ma fis samawati ma fil ard, ala ila allahi tasirul umur. Lalle kana kan tafarki madaidaici. Wa innaka la ala khuluqin azim, kana kan ɗabi'u manya manya waɗanda suke nagari. Sallallahu alaihi wa sallam. Wa innahu la zikrun laka, lalle shi wannan alqur'ani zikirinka ne, wa liqaumika, kuma zikirin mutanenka ne. Wa sawfa tus'alun, da sannu za a tambaye ku kai da su, kun riƙe alqur'anin daidai, kun yi aiki da shi, ko kuma yaya kuka yi? La zikrun laka, waɗansu malamai suka fassara zikir a nan shine sharaf. Wa innahu la sharafun laka wa liqaumika, shi alqur'ani ɗin nan mutuncinka ne, mutuncin mutanenka ne, mutuncinka ne sakamakon aiki da kake yi da shi, mutuncin mutanenka ne in sun yi aiki da shi, sun yi riko da shi. Matukar za mu karanta alkur'ani daidai, mu fassara daidai, mu yi aiki da shi daidai, to wannan shine zai tabbatar mana da mutuncinmu. Umar dan Khattab ke cewa mu waɗansu irin mutane ne da da muka rayu cikin jahiliya, a cikin kaskanci da wulakanci, ba kowa ba ne mu, ba a san mu ba, makiyayan raƙuma. Fa'azzana Allahu bi hadha din, sai Allah ya kambama mu, ya nuna mu, ya kwarzanta mu sakamakon riko da wannan addini. Famma mabtaghaina al-izzata bi ghairihi azallana Allah, yayin da duk muka nemi mutunci ta wata hanya ba ta hanyar musulunci ba, to sai Allah ya kaskantar da mu, sai Allah ya dankofar da mu. In muka ɗauka kuɗi za su ba mu mutunci, muka ɗauka cewa mulki zai ba mu mutunci, matsayin duniya zai ba mu mutunci, ba riko da addini ne zai ba mu mutunci ba, to sai Allah ya kaskantar da mu, ya dankofar da mu, da kuɗin mu ɗin ba mu isa komai ba, da mutuncin namu da muke gani ko mukami da muka taɓa rikewa a da, ko wanda muke da shi ko ba mu isa komai ba, sai mu zanto kaskantattu kenan. Saboda haka ɗaukaka da buwaya tana tabbata ne ga bayi mummune wanda suka riko da kalmar musulunci suke aiki da ita. Walillahi al-izzatu wa lirasulihi wa lilmu'minin walakin al-munafiqina la ya'lamun. Man kana yuridu al-izza falillahi al-izzatu jami'a. Dukkan wanda yake son izza da buwaya da ɗaukaka to yana wurin Allah, sai ya koma ya riko da addinin Allah, sai ya samu ɗaukaka da mutunci. Ba kuɗi da sa rigan zinariya ba ne ba zai sa mutum ya yi mutunci. In ba haka ba, yaya rubi'iyu yana tafiya daga shi dai dan izar da rida, izar da rida, ya je ya game da sarkin mutanen fasha wanda an shimfiɗa kafin ka shigo fada, kana tafiya akan zinari da azurfa fa. Ya je ya ce an turo shi ne don ya zo ya isar da saƙon halifan musulmai. Aka ce ku ba shi izini ya shigo. Da ya tashi shigowa, sandar da yake tokare da ita da mashinsa sai ya rinka karta akan wannan kilishin na zinariya don jin izza cewa ba zai kaskantar da kanshi ba a wurin kafiri. Kafintan sai ce ku tambaye shi me ke ɗauke da shi, ya ce ina ɗauke da izza da buwaya, shine addinin musulunci. Daga ina kuke? Yace daga cikin jaziratul arab. Me kuka zo yi nan gurin? Yace aikin mu dan mu fitar da wanda Allah ya so mu fitar da shi daga cikin duhun jahilci zuwa ga haske na ilimi da imani, daga zaluncin sauran addinai zuwa ga adalci na addinin musulunci, daga kurkukun duniya zuwa ga yalwa da mulki na lahira. Aikin mu kenan, ba mu bukatan zinari, ba mu bukatan azurfa, karɓi kalmar shahada ka huta. Haka suke ji da mutunci, suna jin mutunci saboda addinin da suke riƙe da shi. Ba yanzu muka ɗauka mota ce mutunci, gida ne mutunci, zinariya ce mutunci, wani shadda mai tsada ce mutunci, wani lace mai tsada ne mutunci. Manzo Allah ce rubba kasiyatin fid dunya ariyatin yawmal qiyama.
Ya so da dama mai ado da tufafin da yake a nan gidan duniya, ranar tashin kiyama kuma za a gan shi ya tashi tsirara. Dole sai mutum ya bi Allah. Kana da kuɗi, ka bi Allah. Kana mulki, ka bi Allah. Kana sarauta, ka bi Allah. Malami ne kai, lima, kowaye kai, ka bi Allah, sai wannan bin Allah din ya ƙara maka mutunci. Amma wallahi matuƙar ka saba ma Allah, sai kaga ka shiga cikin kaskanci da rayuwarka. Inda an yayinka za a daina yayinka, inda zaka faɗa a ji yanzu sai kana faɗa kuma ba a ji, kuma ba kowa ne kai ba, an riga an tsallake ka, an gama yayinka. Wa innahu la zikrun laka wa liqaumik. Alquran nan zikirinka ne, shine kuma zikirin mutanenka. In ma mun ɗauke shi a matsayin zikiri, ma'ana shine abin da zai tunatar da kai, shine abin da zai tunatar da mutanenka. Ba abin da za ka yi wa ɗan adam wa'azi da shi ya ji ya gamsu sama da ka wa'azance shi da alqur'ani, sama da ka wa'azance shi da ayoyi na alqur'ani. Don haka Allah yake cewa wa'azin da ake da alqur'ani da suna jihadi ko babban jihadi. Fala tuti'il kafirina wajahiduhum bihi jihadan kabira, jahiduhum bil qur'an, sai ya sa musu suna jihadan kabira. Fadhakkir bil qur'ani man yakhafu wa'id, fa inna ma yassarnahu bilisanika litubashshira bihi al muttaqina wa tunzira bihi qauman ludda. Wa uhiya ilayya hadha al qur'an liunzirakum bihi wa man balag, a innakum latashhaduna anna ma'a allahi alihatan ukhra, qul la ashhad, qul innama huwa ilahun wahid wa innani bari'un mimma tushrikun. Alqur'ani kenan. Amma idan ka je ka ɗauko zabura, ka ɗauko durratun nasihina, ka ɗauko tanbihul ghafilina, sai ka yi ta ƙarya baka sani ba. Amma ɗauko qur'ani sai ka faɗi gaskiya ka huta. Ka tashi wazi sai a ɗauko zabura, zabura ta Annabi Dawuda ko tawa? Wata zabura ake yawo da ita ba ana wa'azi da ita yanzu a bai. Zabura waye ya ganta? Waye ya tabbatar wannan zabura din ta abin nan ce? Wani kuma ya ɗauko tanbihul gafilina, wani ya ɗauko daratu nasu na samar kandi, wani ne waye da sauransu. A ɗauko duk a zo a rikita mutane ƙwaƙwalwa da waɗansu tatsuniyoyi waɗanda ba su tabbata ba daga Allah, ba su tabbata ba daga manzon Allah. Amma ɗauko alqur'ani, fa inna ma yassarnahu bi lisanika litubashshira bihi almuttaqina wa tunzira. In kana so ka kwadatar da mutane aljanna, alqur'ani. In kana so ka tsoratar da su wuta, alqur'ani. Kana so ka sa su yi sallah, qur'ani. Zakka, azumi, duk alqur'ani. Da abin da ya inganta na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine kadai ake karantawa a gari, sai gari ya zauna lafiya, sai mutane su fahimci addini. Amma duk abin da aka shiga a shiga nan a shiga nan gurin, sai a rikitar da mutane. Mutum yayi kuka ana wa'azi, bai san me yasa yayi kukan ba. Ko in an faɗa ma abin da ya baka kuka din, kai in an ce zo kai ba za ka iya yi ba. Wata kisa ce tatsuniya ta wani salihin bawa ya riga ya wuce shekara 1000 da suka wuce baya. Ka faɗa min abin da annabi ya ce mana. Yace inna hadha ad-din yusrun, wannan addinin mai sauƙi ne. Duk abin da ka ji ya faye wahala, duk cikin mutum 100 da wuya ka samu biyu ko uku su yi, to ka tabbatar ba musulunci ne koyar ba. Wata tatsuniya ce kawai wani ji zauna ya kitsa dan ya ba mutane ya burge su ko ya sa su yi kuka su ba shi sadaka kadai. Duk abin da cikin 100 mutum uku ne kadai za su iya, ko in sun yawa su kai 10, ka tabbatar ba shiriyar manzon Allah bace ba. Allah ganar da mu. Sai Allah ya
واسأل من أرسلنا من قبلك من رسلنا أجعلنا من دون الرحمن آلهة يعبدون.
Was'al man arsalna min qablika min rusulina, ka tambayi man arsalna waɗanda muka turo musu min qablika tun kafin ka min rusulina wani ɓangare na manzanninmu, ka tambaye su mana ka ji a ja'alna min dunir rahmani alihatan yu'badun, shin yanzu mun sanya waɗansu alloli da za a bauta wa min dunir rahmani kuma bayan ubangijin rahama? Da ɗai ba mu taɓa sawa ba. Wato fassara biyu malamai cewa waɗannan aya. Waɗansu malamai na cewa was'al man arsalna min qablika, tambayi wanda muka turo min qablika tun kafin ka, min rusuluna cikin manzanninmu, ma'ana ka tambaye su ka ji a ja'alna min dunir rahmani alihatan yu'badun, shin mun sanya waɗansu alloli da za a bautawa ba Allah ba, ba ubangijin rahama ba? Ma'ana annabawan zai tambaya. A fassara ta biyu, was'al man arsalna min qablika min rusulina, was'al man arsalna, tambayi wanda man waɗanda arsalna min qablika min rusulina muka turo musu wani ɓangare na manzanni tun kafin ka zo, tambaye su, ma'ana yahudu da nasara kenan. Daidai yake da fas'al allazina yaqra'una alkitaba min qablik kenan. An gane ko? To idan muka ɗauki wannan fassara ta biyu, ka tambayi waɗanda muka turo musu da manzanni tun kafin ka, ka sha labari, shin mun taɓa yadda cewa a sanya mana kishiya?
Sai zanto wannan abu ne a sarari, ana nufin annabi ya tambayi Yahudawa ya ji ko ya tambayi Kirista ya ji, dan an turo musu da littafi kafin sa. Wannan kuma zai iya yiwa tun da ya rayu da Yahudawa a Madina, ga Banu Qainuqa, ga Banu Quraiza, ga kuma Banu Nadir, ga kuma Nasara ta Galib, ga Nasara a garin Najran, ga waɗansu a Yaman, duk suna nan. Inda ya ga dama da sai je tambaye su. Ma'ana in muka fassara ayar da haka, mun fassara ayar da abin da zai iya yiwa kuma da sauri kowa ya fahimta. Amma idan muka ce ayar tana nufin tambayi waɗanda muka turo tun kafin ka cikin manzanni, ina annabi zai gamu da su ya tambaye su tunda sun zo sun shuɗe a daren Isra'i? Ka tambaye su in ka gamu da su a daren Isra'i, tunda a daren Isra'i manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gamu da Annabi Adam da Annabi Ibrahim da Annabi Musa da Annabi Isa da Zakariya da duk waɗannan annabawan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gamu da su, har ma ya jagorance su an yi sallah. Ta yaya suka yi sallah bayan sun riga sun mutu suna cikin kaburburan su? Al'amurra ne na gaibu, abin da Allah ya faɗa sai ka sallama. Ya fi ƙarfin kwakwalwarka, ya fi ƙarfin tabaran hangen nesanka. Kyale ma Allah abin da ya faɗa na gaibu, ya zama wajibi ka gaskata. Lalle manzon Allah ya gamu da su, ya yi musu limancin sallah. A sai kenan wasu alman arsalna, ka tambaye wanda muka turo kafin ka cikin annaba, ma'ana in ka gamu da su a daren Isra'i. To wannan kuwa sai ya nuna mana kamar ita suratul Zukhrufi an saukar da ita ne tun kafin yin Isra'i da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da Mi'raji, har kafin wannan fassara ta samu shiga. Ina fata an fahimta. Dan shine zai iya wa ya tambaye su dan a daren Isra'i idan ya je. A ja'alna min dunir rahmani alihatan yubadun, shin mun sanya waɗansu alloli da za a bautata ma banda ubangijin rahama? Sai.